بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode mashi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan darasi na Almiskul Azfari, sharhi na Ahdari. Muna shafi na 190 a 189. Wannan darasi na 136 ne. Ga wasu tambayoyi hakan nan. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambaya na shine, zan iya fara, alhamdulillah, zan iya fara azumin nafila ran Juma'a ko Asabar ko Lahadi? Ban gane za ka iya fara azumin nafila ran Juma'a ko ran Asabar ko ran Lahadi. Azumin nafila ai yana da ƙayyadaddun lokuta wanda Musulunci ya zo da su. Ana yin azumin nafila ranar Litinin da Alhamis, wannan haka manzo Allah ya ambata. Sannan ana yin azumin ranar Arfa ga wanda bai je aikin hajji ba, sawa'un ya faɗo ranar Asabar ko ya faɗo ranar Lahadi ko ranar Juma'a. Haka ana azumin Tasu'a da Ashura, ya faɗo ranar Asabar ko ranar Lahadi ko ranar Juma'a. Wannan ranar ake ba sunan ranar ake ba, kirgen ake magana. Haka nan ana azumin 13, 14, 15 na kowane wata. Amma idan ka tambaye mu za ka iya fara azumin nafila, to ƙagowa za mu yi kenan yanzu. Mu ƙago mu ce maka, to ba za ka iya ba. Eh, saboda ba haka annabi ya ba. Amma in Arfa ta faɗo ranar Juma'a baka aikin haji, sai ka yi azumin. In Arfa ta faɗo ranar Asabar baka aikin haji, sai ka yi azumi. Idan Arfa ta faɗo ranar Lahadi baka aikin haji, sai ka yi azumi. Haka idan 13, 14, 15 na tsakiyar wata, ayyamul bidi, suka faɗo, misali Juma'a, Asabar, Lahadi, za ka iya yi idan ya faɗo a haka. Haka kuma Tasu'a idan ta zo Juma'a ne ko Asabar ko Lahadi, za ka iya yi. Haka kuma Ashura idan ta zo Juma'a ko Asabar ko Lahadi, za ka iya yi. Amma ka tambaye mu za ka iya fara, waye zai gaya maka wannan magana? Ai ba wani mai shari'a yanzu a duniya. Allah ya riga ya gama shari'arsa, Allah ya riga ya faɗi abubuwansa. Ba za ka iya farawa ba malam, saboda bai dace ba. Haka in Ramadan ya zo, shi kuma ba Juma'a ba Asabar ba Lahadi, shi kuma watan ne ɗungurungun. Komai na Allah yana nan, ya yi shi akan yadda ya kamata. Don haka kada ka yi ma Allah shishigi ko ka yi manzo Allah shishigi.
Da wannan kuma muke jan hankalin mutane, ruɗu da yake tiyawa mutane su yi hankali. Wani ya zo ya ce maka sallah ma ba ta da adadi, wani ya ce maka a'a, ba wani maganar lokaci, a'a, ba wani kawai ba za ka iya fahimtar littafin Allah nan ba, dole sai ka biyo hanyar da sahabbai suka bi. Na ga ana ta wani tarƙiƙi, ana ta wasu abubuwa, amma wata tambaya guda ɗaya ta zo ta rikita komai, an kasa amsa ta. A fito a amsa tambayar yadda take, to hadisi ne, kuma hadisin ba a san sa. So matasa, ku yi a hankali. Duk abin da za ka yi, na rantse da Allah, in ka je sai ka ba mu Allah bayani. Kada ka ɗauka kotun Ubangiji kotun 'yan sanda ne za ka je ka yi barazana. Ka kiyaye duk wata hayaniya, don na ga kamar yanzu al'umma, wato ko haske ka fito ka ce wannan hasken za a bauta wa, mutane za su bi. Saboda kawai yanzu lokacin ruɗu ne, Facebook an zo shi kenan. Wani ya zo ya ce maka ba manzansa sai Allah kaɗai. Waɗanda suke nema yufarriqu bainallahi wa rasulihi, ulaika humul kafiruna haqqan, haka Suratul Nisa'i ta faɗa. Waɗannan kafirai ne na haƙiƙa. Ne zai ce maka ba manzansa ba wane ne. To kiyar magana, ku tsaya karanci addinin nan yadda yake. Abubuwan addinin nan ba za su tafi ba dole sai da bayanai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna son sabon abu. Duk inda wani abu sabo ya fito da zaga ana ta ruruwa a gurin. Malai ce, assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, ya sa aljanna makoma a gare ka tare da kai. Mu ma muna maka wannan addu'a da sauran dukkan ƴan uwa. Yace tambaya na kamar haka: mahaifinmu ya rasu, to Allah ya gafarta mishi. Mun samu takarda da ake bin sa bashi, wasu daga ciki ba mu san su ba, wasu kuma sun wato sunan to kaya ne ko kaya ne yake nufi ne, gashi nan dai kaya ne da aka karɓa kamar haka: electric. Ko yaya za mu biya wannan bashi? To ai baka faɗi komai ba, ina ganin. Na'am, bayani bai fito ba yadda ya kamata. Duk abin da za mu ɗora, watakila mu ɗora a matsayin zato muke, shi kuma ba da amsa da zato ba zai yiwu ba. Dole sai mun san menene bashin. Na kayan wutar lantarki ya karɓa? Kaga idan bashin kayan wutar lantarki ne aka karɓa kuma a rubuce, ai an san wanda ya ba da bashin, an san kuma wanda ya karɓa, kuma kuɗin nawa ne. Kaga wannan shine. To baka yi wannan bayanin ba. Ko kuma a'a, NEPA ne suke bin sa bashi, ya ja wuta amma bai biya NEPA ba, don su ma bashi ne wanda sai an biya. Don mutane suna ganin kamar in sun je NEPA sun karɓi wutar su kamar ba za su biya ba.
Sai ka biya, shi ma bashi ne. Saboda ba su suka zo suka ce maka dole ka ja wuta ba, kai ka je suka baka fom ka cika, aka yi agreement da kai, suna bin ka bashi, za ka biya. In baka biya a nan duniya ba, za ka biya a lahira. Gara ka sani, don akwai masu ganin kawai ba za su biya ba. Ko kuma ka je water board su baka receipt, ka ce za ka rinka biyan kuɗin ruwa, kuma shi kenan sai ka rinka shan ruwa kuma ka ƙi biya. In an taɓa ka, kayan gwamnati ne. Waye je ya taɓo gwamnatin? Ba kai ka taɓo su ba? Dole ka biya, bashi ake bin ka. To duk baka fayyace mana abin da ya kamata a fayyace ba domin mu gane me ake ciki. Akwai buƙatar cewa mu sake samun bayani. Ka yi haƙuri, muna kuma yi wa mahaifinka addu'ar Allah ya yafe masa. Amma yana da kyau mu san cewa in ka sa electric, ina jin kamfani, to ya kamata a je a samu kamfanin me suke bi. Idan da kamfanin ne su ne masu bin bashi, to sai a san abin da za a biya idan an je an same su. Sannan ya ce tambayarsa ta biyu kuma, mun samu kaya irin na gargajiya kamar su ƙaho da wasu abubuwa na rubutu da aka ƙulle da igiyoyi, yaya za mu yi da su? Za mu ƙona ne ko kuma za mu zubar kawai? Su ma ba mu san menene ba, ba mu san ko me ba ne. Tambayar ka yi ta a rufe. Na? Ƙwarai da gaske. Duk baka ce komai ba. Don haka babu abin da za mu iya ba da amsa, igiyoyi ko menene kawai shikenan sai mu ba da amsa a ƙona ko a zubar? Ai ba za mu iya wannan ba. Tunda shi mamaci idan ya mutu, hatta burushin da yake makilin da shi yana cikin gado. Mu ba za mu iya wannan amsar ba sai ka mana bayani. Da Allah a yi haƙuri, kada ka ba mu abu a rurrufe mu ba da amsa kuma rikici ya tashi a cikin gidanku. Ka san irin wannan haka yake faruwa. Kawai sai ya ɗauki amsar da muka bayar ya je ya gaya musu, su kuma su ce ba su yadda ba. Shikenan rikici ya kaure kuma da dalilin fatawar da muka yi. To ba za mu iya yin fatawa ba sai ka fito da abun fili, dan ba mu san menene ba. Kayan rubutu da igiyoyi, to kawai malami sai ya ce a zubar bai san kan abun ba, kuma kawai sai malam ya ce a ƙona bai san kan abun ba. Ai ba zai yiwu ba, ai malam. Malam ba zai yiwu ba, mu ba mu da amsa akan wannan tambayoyin dukkansu. Iya gaskiya nake gaya muku, saboda haka ba zan iya amsawa ba sai an samo bayani. Ma dai ya ce na gode a ƙarshen rubutu. Ni ma na gode da ka tambaye ni ban sani ba. Ina godiya da aka tambayen ban sani ba. Idan ana so gaskiya sai a sake tambaya ko a sake bayani. Shi harkar da ta shafi mamaci tana da wuyar sha'ani. Domin yanzu shi ya tafi ne, kuma harka ce ta magada. Magadan kuma za ka samu mutum ɗaya ne zai yi gaban kansa ya rubuta tambaya bai shawarci ma sauran ba. Shi yasa wani lokaci idan aka same mu da irin wannan, in ido da ido ka zo da ita, sai mu ce sai ka gayyato dukkan magada sannan muke magana.
Wallahi ba zan ma magana ba sai ka ɗauko duk magadan da yawun bakin su ake wannan magana. Wasu ku ba za su iya sani ba, kuma ba za su fahimce mu ba. Amma mu da muke cikin harkar mun sani, wata maganar kana yin ta gidan gaba ɗaya zai ɗau diri. Shi kuma wanda ya fita yana son ya samu wani dalili ne wani abu akan ƴan uwansa. To daga nan sai rikici ya tashi. Shi yasa ko kotu aka kai gado, za ka ga cewa alƙali sai ya nemi dukkan magada, sai an neme su. Ba haka kawai kai kaɗai sai ka ware jiki ka rubuta abin da kake son, kuma malam ya yi bayani, watakila ma ka yi rakwadin, ka je ka kunna musu, kuma su ce to mu ba mu yadda ba, sai yaya? Ba ka je ka tambaya ba, to mu ba mu yadda ba. Kuma zai iya yiwa, saboda ba da yawun bakin su kai tambayar ba, ba da shawarar su kai tambayar ba. To da Allah, irin waɗannan abubuwa ɗin a yi ƙoƙari a saka ikhlasi a ciki, kuma a san ƴan uwan juna ne, sai a yi tambayar akai. Kuma kyanta irin wannan matsalar kyanta ka samu malamin da magadan ya fi sirri, saboda shi karan kansa mamacin akwai buƙatar a rufa masa. Amma ka zo kana ta tereren abin da ba shi kenan ba, duk duniya tana ji, kamar baka yi mama shi mahaifin ma rufin asiri ba. Ni fa kamar haka nake gani. Yawwa, amma ba za ka ji daɗi ba. Amma idan ka kula, mahaifinka ne, so bai kamata ka rubuta wasu abubuwa da yake da su zo kana tambaya a kansu. Gara ma bashin, shi bashi yana da wannan, amma wani abu da ya shafi sirrin abin da mahaifin ko mamacin yake amfani da shi, ka rubuto kana tambaya a kansa, ina ga kamar ni fa gona kamar baka yi wa mamacin asiri, ka rufa masa asiri ba. Bai kamata ba. Ya kamata ku rinƙa ladabi. Kaga dai mahaifinka ne, amma kuma ni so nake a rufa masa, amma kai kuma so kake a tona masa watakila. To, ko da yake wannan tunanin da duk nake, watakila kai ba zai zo maka ba. Mai yiwa Allah ya ji kansa, muna masa addu'a gaskiya, amma kuma ba mu da amsa. Yawa, ba ni da amsa akan abin da aka tambaye ni na a zubar ko a ƙona. Ba zan iya cewa eh ko a'a ba, ba ni da amsa akan wannan. Tunda kaga ya bar su, to akwai wani abu da yake nufi shi mamacin. Yanzu ai kaga akwai wasu abubuwa da mamaci zai yi, wasu abunsa ne wanda yake amfani da shi, wasu magada su ce za su ajiye shi, sun yi ittifaki tunda bai saba ma Allah ba. Za ka samu a cikin familin wasu suna da ra'ayin a ajiye, wasu suna da ra'ayin a ƙona. To amma bari mu ji mai malam zai ce. Shi kuma malam bai da gado a gurin, illa karambani. Ah, karambani ne wani in na shiga ciki ne magana, shi yasa na ce ba da magana, dan ba zan iya wannan karambanin ba ne. Kai haƙuri. Na'am, ya ce hukumu man tanajjasa ko saubuhu, hukuncin wadda tufarsa ta yi najasa, wa khashiya khuruja waqti sala, ya ji tsoron fitar lokaci, me zai yi? Faɗin mai ahalari da ya ce wa man tanajjasa saubuhu, wanda tufarsa ta yi najasa, walam yajid sauban ghaira, bai samu wata riga ba ba waccar ba. Wato ma'ana, tunda ta yi najasa, ba shi da rigar da zai cire ya yi wata ko ya saka, ba shi da ita. Walam yajid ma'an, bai samu ruwa ba, yaghsiluhu bihi, da zai wanke wannan najasar da ruwan. Aw ko kuma lam yakun indahu ma yalbisu, ya zamanto ba shi da shi a gurinsa abin da zai saka, hatta ya gasilahu, har ya wanke wannan. Aw khafa khurujal waqti, ko ya ji tsoron lokaci, salla bi najasatihi, yayi sallah da najasarsa. An gane wannan magana? Yanzu mala ya haɗa abubuwa wajen huɗu. Na farko, tufar ce ta yi najasa, kaga an samu tufa mai najasa. Na biyu, bai samu ruwan da zai wanke ba, kaga har yanzu kenan najasa tana nan. Na uku, ba shi da wata riga da zai saka. An gane? Kuma ga lokaci yana son fita, sai malai ya ce kawai ya sallah da najasarsa. Sharhu wal adilla, sharhi da akan wannan ya ce, ya'ani abin da ake nufi, anna man asaba sawbahu najasatun, wanda najasa ta samu tufarsa, walam yajid sauban ghayra, bai samu wata tufa ba wata ta daban wacce ba wannan ba, yasturu bihi auratahu, wadda zai suturce tsiraicinsa da ita, wala ma'an yaghsiluhu bihi, kuma bai da ruwa da zai wanke wannan najasar, aw annahu khafa, ko kuma cewa shi yana tsoro, law ishtaghala bi ghuslihi, da zai shagaltu da wanke wannan najasar, aw taghayyuruhu, ko jirkita shi, yana jin tsoron khurujal waqti, fitan lokaci, fa innahu yusalli bihi. To mala ya ce sai ya salla da wannan tufar. Wa qala fi tawdih, an fada a cikin tawdih ya ce wattafaqa al madhhab ala dhalik, masabobi sun yi ittifaki akan haka, fi ma alimtu. Shi mala ya ce cikin abin da dai ya sani ke. Saboda haka idan kai ka samu wata masaba da ba su ittifaki ba, ya ce shi dama cikin abin da ya sani ne ya yi ittifaki. Na ga watakila iliminka ya wuce nasa, amma dai shi iya abin da ya sani, duk wadda najasa ta taɓa rigarsa, ba yi da wata rigar da zai sa, bai da ruwan da zai wanke, idan ya shagaltu da neman sai ya wanke, lokaci zai fita, ya yi sallah da najasarsa. Ya ce wannan shine abin da ya sani aka yi ittifaki a kansa. To ga wata magana. Ƙultu, sai na ce, ba fa ni ba, shi mai littafin ne yake ya ce, don kada ka ce ko ni ne, ba ni ba ne. Ƙultu, na ce, amma ya ce, ka gane ba, direct translation kenan. Wa huwa wajibun alaihi, ya ce to wajibi ne fa a kansa, ghuslahu, wanke najasar, alal fauri, a bisa gaggawa. Duk wanda tufarsa ta najasa ta taba, to wanke ta Najasar, ya wanke wannan tufar daga najasar a gaggauce, saboda komai zai iya faruwa ko? Idan baka wanke da gaggawa ba, kana cewa in ka isa dai can zaka wanke, ko in an jima zan wanke, wataƙila sai ka zo ka manta kuma kai sallar da ita. Haka ne? Saboda haka shi yasa ya ce ka wanke da gaggawa. Ya ce amma in kana zakiran, idan wadda tufar ai najasar ta samu tufansa ya kasance mai tunawa ne, qadiran, kuma yana da ikon ya wanke. Qalahu fil mudawwana, wannan haka aka faɗa a cikin mudawwana. Misali, idan ka tuna kuma kana da ikon wankewa, to ka wanke da gaggawa. Zai iya yiwuwa ka tuna fa, amma baka da ikon wankewa. Mutum bai da lafiya, yana kwance, ba zai ma iya tashi ba, ina yake da samun ikon ya wanke? Babu ikon ya wanke. Shi yasa ya saka sharuɗa guda biyu: in kana zakiran, in ya kasance ya tuna, kuma qadiran, yana da iko ya wanke. Saboda ibada ta Allah duk ya ɗora ta akan samun dama. Idan an kai matsayin da ba ka da dama, to sai ka yi da abin da damar take nema ta kawar da shi. Dama ce kana da najasa a tufafinka, ka wanke ta, dama ce. Sai ya zamanto ba za ta wanku ba sai da ruwa, ba ka da shi. An gane? Sai ya zamanto ba ka kuma da wata tufar. Dama ce in kana da wata tufar ka tuɓe wannan ka saka wata. Haka ne? Ba ka da wata. Dama ce idan lokaci bai wuce ba ka nemo ruwa ka wanke, ba ka da wannan damar, ita ma ta kubce. To sai ka yi sallah da najasar. Fa in ajaza an ghuslihi, idan ya kasa da wankewar, bi Allah ya ji ma yaghsilu bihi min alma, shine sai ya zamanto ya rasa, bai samu abin da zai wanke wannan najasar ba na daga ruwa al-mutlaq, wanda yake sakakken ruwa. An san sakakken ruwa ko? Shine ruwan da launinsa bai canza ba, ɗanɗanonsa bai canza ba, ƙanshin shi bai canza ba, shine mutlaq. Aw wajada ma yaghsilu bihi, ko kuma bai samu abin da zai wanke da shi ba, kuma lakinnahu, har yanzu shi, lam yajid ma yasturu bihi, bai samu wani abin da zai suturce jikinsa ya tuɓe wancan kayan ba, hatta ya gisilahu, har ya wanke wannan ɗin ba. Aw wajada satiran, ko kuma ya samu wata sutura, kama idza talabahu min indi ghairihi, kamar idan ya nemi wata tufa daga wajen waninsa, fa'arahu iyahu, sai bashi aro. Kun ga ya samu tufa kenan yanzu in ya samu aro. Fayalzamuhu qabuluhu, don haka to idan ya samu aro ya zama wajibi ya karɓa. An gane? Liqillatil minnati fihi, saboda ƙarancin samun yalwataccen lokaci cikin wannan. To sai zamanto wanda zai bashi aro ma ba a samu ba. Walakinahu khafa, kuma sai ya ji tsoro, idza ishtagala, wato ya samu ruwa misali, amma yana jin tsoron in ya shagaltu da bi talabis satir. An gane? Ya nemi aro bai samu ba, idan ya tafi neman aro, shine idza ishtagala bi talabi satir, idan ya shagaltu da neman abin da zai suturce jikinsa, kharajal waqtu, lokaci zai fita. Fa innahu, to shi, yusalli fil masail thalas, a cikin waɗannan abubuwa guda uku zai yi sallah da najasarsa. Matsala ta uku, matsala guda uku shine najasa a tufansa, bai da ruwan da zai wanke, Bai samu aro ba, lokaci zai fita, ya yi sallah da najasarsa cikin waɗannan abubuwa guda uku. An gane? Wa in kana najasan, ko da ya kasance tufar tana da najasa. Wa ila hadha, zuwa ga wannan ne ashara al-musannifu bi qawli, da irin wannan ne mawallafin littafin Ahalari yayi nuni da faɗinsa cewa salla bi najasati, yayi sallah da najasarsa. Wa kadhalika, ya ce haka nan, idza lam yajidi, idan bai samu ba, illa saubu harir, sai tufar alhariri. Tufar alhariri kuma an haramta saka shi ko? To amma misali yanzu bai da ruwa, ga najasa, ga lokaci, bai samu riga ba, yayi sallah da najasarsa. To amma kuma a ɗaya ƙaunin sai aka ce to bai samu wata tufa ba, tunda can an ce ya nemi aron tufa ko? To yanzu da ya tashi neman aro sai ya samu tufar alhariri, wanda ita kuma haramun ne kai amfani da ita, an haramta. To sai ka yi yaya? Ga rikicin nan za mu yi. Idza lam yajid, in bai samu ba, illa sawb harir, wato sai tufafin alhariri, fa innahu yusalli bihi alal mashhur, zai karɓi tufan alharirin ya saka ya sallah, domin shine mashhur. Saboda shi alhariri an haramta shi ne saboda me? Kar ya saka wa mutane girman kai. An gane? Saboda haka haramcinsu yana da dabaibayi. An gane ko? Rufe tsiraici shi kuma wajibi ne a cikin sallah. To tunda haramcinsa yana da dabaibayi, a wannan halin yana da wahala dabaibayin da yasa aka haramta kuma ya samu, tunda ana jin girman kai ne zai sa maka. Amma yanzu a halin da kake ciki kana ganin in an baka aron tufar alhariri dan kai sallah, wani girman kai za ka yi? Shi yasa ya ce alal mashhur ya halatta ka saka a wannan lokacin. Ina ga kamar ba ku gane ba fa. To kun gane? To shikenan. Wannan shine fa innahu yusalli bihi, zai yi sallah da wannan alharirin akan mashhur. Idan an ce mashhur shine magana mafi ɗaukaka kuma wadda malamai sun yarda da ita, mafi rinjayensu. Amma ba za a rasa waɗanda ba su yarda da wannan ba. An Ibn al-Qasim, daga ɗan Qasim, fi sima'i Asbagin anhu, wato daga wani ji da aka jiyo daga wajensa, kale yana cewa bihi Ashhabu. Kuma da wannan abin da shi Ibn al-Qasim da shi Ashhabu su suna kallon annahu yusalli uryanan, tunda tufar ta najasa ce ya ajiye ta, ta alharirin ma ya ajiye ta, ya sallarsa tsirara. Kana da magana? Na'am? A kai ma sai ka rubuta ai. Wato su sun zaɓi a yi sallah tsirara, tunda kai baka da najasar, baka da komai. Da kai sallah da najasa, gara ka yi ta shi tsirara a wajen waɗannan wanda Ibnul Qasim yake kallo da Ashhabu. An gane? Amma yanzu da kai sallah da tufar da take najasa dan baka samu wata tufar ka saka ba, da kuma ka tube ta ka fuskanci Ubangiji zindir, wanne ne kai kake ganin ya fi maka? Eh, Ko a al'adance wancan kaulin ne da muka faɗa na kai sallah da najasar ka yafi maka rufin asiri. Saboda wanda ya zo ya ganka da tufa kana sallah, ai bai san da najasa ba. Kai ne ka sani, larurar ka ce kai da Ubangiji. Amma wanda ya zo ya same ka tsirara kana sallah, zai ce ga can mahaukaci yana sallah. Ko ba zai faɗa ba? Zai ce ga wani mahaukaci can yana sallah. Ko ba zai faɗi hakan ba? To me kuma yasa ya jawo maka cewa mahaukaci yana sallah? Tsiraicin da ka fitar. Saboda abin da aka saba gani yana faruwa, wanda ka gan shi yana yawo cikin mutane tsirara, to taɓaɓɓe ne. Haka ne? Wannan shi da al'adance aka fi sani. Saboda haka kenan salla bi najasatihi ala larura, yayi sallah da najasarsa a bisa larura, wannan shine yafi sauƙi. Ko? واستبعد هذا القول بأن الحرير إنما يمنع لخشية الكبر. Wannan zance ya nesanta wannan magana da cewa shi alhariri innama yamna'u li khashyati al-kibr, ai an hana sa alhariri ne saboda me? Saboda jin tsoron girman kai, wasarfu, da kuma almubazzaranci. Wa inda darura, ya ce amma a wajen larura, yazulu zalik, wannan duka yana gushewa. In a wajen larura ne, maganar girman kai, maganar almubazzaranci, duka ba shi ake ba. An gane? Faqad abaha annabi sallallahu alaihi wasallam libsihi liman bihi hikka. Wato annabi ya halatta wani ya saka saboda wasu larura da ta samu wani mutum, kamar a ce ƙurarraji ko wani abu haka na cututtuka da suke jikinsa. Duk wata tufa idan ya sa, watakila tana iya kamewa da jini ta manne a jiki, alhariri ba zai kama wannan ba. Larura kenan yanzu ta sa. Kuma dama ita larura ai tubihul mahzurat ne ko? Idan larura ta shigo tana halartar da mai abubuwa na larura, kama fil hadisi Abdurrahman bin Auf. Mala ya ce to ga wata mas'ala: wa in ijtama al-hariru, idan alhariri ya gamu, wan najisu, da najasa, fal hariru muqaddam ala najas. Ga najasa, ga alhariri. To ya ce fal hariru muqaddam ala najas, hariri shi za a gabatar akan najasa saboda larura. Ma'ana tufarka ta yi najasa, an gane? To kuma gashi ga alhariri kuma tsarkakeke, shi bai da najasa. To sai mala ya ce alharirin nan shi za a gabatar akan najasa. Kenan za ka iya tuɓe mai najasar ka sa alharirin saboda larura. Qalahu Ibn al-Qasim wa huwa al-mashhur. Wannan shine ra'ayin Ibn al-Qasim kuma shine abin da yake mashhur. Wa wajuhu, fiskar da aka yi wannan shine annan najasa, ita najasa, tamna'u fi salah, ta hana yin sallah ne da ita. Sallar kanta ta hana a yi ta da najasa. Bi khilafil harir, da sabanin shi alhariri. Shi alhariri idan larura ta zo za a iya sakawa, kuma larura idan ta zo aka saka shi ba a hana a yi sallah da shi, domin baya daga cikin abin da aka ce yana ɓata sallah. Idan ka sa alhariri ba mai cewa sallar ka ta ɓaci. Abin da ake jin tsoro shine kashiyatal kibir wa saraf, ana jin tsoron girman kai da kuma almubazzaranci. Amma al'asulu baya daga cikin abin da yake ɓata sallah. Amma najasa tana yin me? Tana hana sallah ko ba ta hana? Tana ɓata sallah kuma ko ba ta ɓata? Tana ɓatawa. Shi kuma baya ɓata sallah. To idan waccan larurar ta haɗu, to shikenan sai ayi abin nan ɗin. Qala Asbagh, amma shi Asbagh cewa yayi yuqaddimu najas, Za a gabatar da tufa mai najasa din, wato sai dai kai sallah da najasar. Ya koma maganar mai ahalari, sallah bi najasati, ba za a sa alharirin ba. Wa wajhu anna alharira yamna'u fi thala, shi kuma yana kallon, ya fuskantar da maganarsa ne akan cewa lalle alhariri yana hana yin sallah. Wa fi ghairiha, har ma watanta. Wal mamnu'u fi halatin duna halatin ukhra, ya ce kuma abin da aka hana a wani halin, to ba zai sake samun wani hali kuma ya ce zai ɗauku ba, tunda an ce ba za a saka shi ba, an gane? To ba zai zama yanzu ga wani hali kuma da can an hana abu, kuma wani halin ya zo ya ce maka kaza da kaza, an gane? Shi yana kallon haka za a tafi. Muqaddamun wa aula min mamnu'in mutlaqan, wanda za a gabatar shine yafi cancanta daga abin da aka hane shi yanke, kada ku sa tufafin alhariri. Wannan hani ne ko? Wa ikhtara al-Lakhmi taqdim al-harir, har yanzu dai Imam al-Lakhmi ya zaɓi a gabatar da alhariri. Ai malamai ne suke ta wai wasa ƙwaƙwalwa ake cewa ko, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya ce, wannan ya ce, an gane? Amma da ba dan sharhi ba, da mun taƙaita magana kawai akan sallah bi najasatihi saboda larura, da an gama maganar ko? Kuma da kowa waye ma ya san alhariri anan? Yanzu duk masu shekaru nan da muke da su, ba wanda ya san alhariri? Akwai wanda suka daɗe a duniya fa a cikin mun nan. Ai ina gani ma ina cikin su ko? Lalle dai kam. Ai dokta, ai baya, ai yaro ne ai. A yaro ne mana. A magana gaskiya guda ɗaya ce. Daga nan haka in ka ɗauke wannan haka zagayo, na ganin sai ka zo ta wajen nan za ka fara ganin sa'a na watakila. Ah, yanzu gashi ba na kallo sai na saka wannan glass ɗin. Ai ka san lamarin ya zama abin da ya fara zama. Na'am, ba wai ado ba ne, ba kuma gaye ba ne, wallahi larura ce kawai. In ba haka ba, yaushe za ka tsaya kana sa abin nan? Wa qad kharaja li Ibnu, wato kharaja li Ibnu al-Qasim, hakika ya fitar ko ya fita ga Ibnu Qasim fi kulli mas'alatin, a cikin kowace mas'ala da aka kawo, qaulani, akwai maganganu guda biyu. Wani mutum ana ce masa qaulani ko? Yanzu kun gane maganar qaulani kenan ko? Ran nan mun gamu da shi anan, nace baka da tabbas. Yace a, nace a to sunanka qaulani. Wato kamar magana ce ta kasu kashi biyu, waɗannan sun ce kaza, waɗannan sun ce kaza, kowa da dalilinsa kenan. An gane? Shi ma ina jin a irin waɗannan gurin ya ɗauko maganganu. Wato a cikin kowace matsala akwai ƙaulani, maganganu guda biyu. Wato salatul uryan bil harir, cikin sallah tsirara ko kuma a yi sallah da alhariri. Wa fi salatihi, a cikin sallar tasa, aidan, har yanzu, bin najas, da najasar, idza wajadahuma ma'an, wato idan ya samu ga alhariri ga najasa kuma sun haɗu, wanne ne wanne ne? Wadhalika li anna Ibn al-Qasim, domin shi Ibn al-Qasim, yuqaddimu al-harir ala an-najas, shi yana gabatar da alhariri ne akan najasa, ai fil ijtima, yana nufin idan sun haɗu, wato tufarka da najasa kuma kana da wata tufa ta alhariri, sai suka haɗu. To yanzu shi a gurinsa ka cire bai najasar ka saka alharirin ka yi sallah, tunda shi bai da najasa kuma larura ce.
Kamar yadda tunda manzo ya ce ma wani yayi a matsayin larura, to shikenan. Wan najas muqaddam ala ta'arri. To na biyu kuma, da kai sallah tsirara, to shi kuma ya zaɓi ka gabatar da sallah da tufarka na najasa a madadin ka cire ta kai sallah tsirara. Kun gane ko? Kaga magana biyu kenan. Wannan ga tufarka da najasa, ga alhariri, ka cire mai najasar ka saka alhariri. A wajen Ibnul Qasim yana kallon ka gabatar da yin sallah da alhariri, ka ajiye tufa mai najasa. Wannan sun haɗu kenan. A ƙauninsa na biyu, kana da najasa, tufarka tana da najasa, amma jikinka ɗahiri ne. To ka yi sallah da najasa a madadin ka yi tsirara. Ai ka san a baya sun ce ai tsirara ko? To wannan shine fil infirad. Wa ta'arri fil infirad muqaddam ala al harir. Har yanzu kuma tsiraici a matsayinka na single ɗinka kai kaɗai ana gabatar da shi akan hariri. An sake dawa da wata magana kuma. Wa yalzamu taqdimul harir ala ta'arri. Dan haka nan ma za a gabatar da alhariri wato akan tsiraici. Misali, ya zamanto cewa ba ka da wata tufa, ba najasar bace ma, ba ka da wata tufa yanzu, barayi ne kila ko sun ƙwace ma kaya duka gaba ɗaya, ba ka da shi. Daga alhariri sai tsiraicinka, wanne za ka gabatar? Shi ne suka sake cewa ka gabatar da alhariri akan tsiraici. Na wata'arri fil infiradi ko muqaddam alal hariri, shine wato tsiraici, wato tsiraici a gabatar da shi akan me? Akan alhariri. So dama akwai masu inkarin cewa ba za a yi sallah da alhariri ba. Fa yalzamu taqdimul hariri ala, ko mun sake koma baya ne? Na fa yalzamu taqdimul harir ala ta'arri li'anna muqaddamul muqaddam muqaddam. Yace ya lizimta a gabatar da alhariri akan tsaraici, domin wanda aka gabatar shine gabatacce akan wanda aka gabatar. Wa aidan fa innahu yuqaddimu at-ta'arri ala al-hariri fi al-infirad, wal hariri muqaddam ala an-najas fi al-ijtima'i, fa yalzamu an yusalli bihi wahdahuma uryanan. Har yanzu dai ba a fita ba daga maganganun. Har yanzu yana cewa ana kaddamar da tsiraici ko akan abin da ya shafi alhariri a ɗayantuwarka, sannan hariri za a gabatar da shi akan najasa. Wa fil ijtima'i fa yalzamu annahu yusalli idza wajadahuma quryana. To idan ko suka haɗu wajen haɗuwa, to ya lizimta kai sallah da ɗaya daga cikinsu ko uryanan, saboda wanda aka gabatar shine abin gabatarwa akan wanda aka gabatar. Wannan maganar magana ce mai sarƙaƙiya, tana da sarƙaƙiya ƙwarai. Wa aidan fa innahu qad wato qaddama an-najas ala at-ta'arri fi al-infirad, wa at-ta'arri fi al-infirad muqaddam ala al-harir, fa yalzamu taqdim an-najas ala al-harir fi halati al-ijtima'i, li'anna al-muqaddam har yanzu muqaddamun muqaddam. Ala ayati halin, wannan sarƙaƙiya wato duk malam yana kawo ta ne a matsayin, to kaga waɗanda suke da ganin cewa fa maganar fuqaha'un nan ba daidai bace, matsala ce mai girman gaske, saboda irin waɗannan abubuwan za su ta faruwa. Misali yanzu duk da babu da alhariri, Amma dai muna da najasa kuma muna da tsiraici. Amma idan matsala ta faru, wacce ce ya kamata a yi? Sannan zai iya yiwuwa mutum shi kaɗai da wannan abin ya faru da shi, kai kaɗai najasa ta taɓa tufarka, amma kana da alhariri, tuɓe mai najasar ka saka alhariri bisa larura. An gane ko? To wannan kuma misali an ƙwace kayanka duka, baka da wata tufa sai ta alhariri. Wanne za ka gabatar? Za ka yi sallah tsirara ko za ka ɗauki alhariri ka saka? Za ka saka alhariri ko? To idan kuma dukkanku yanzu misali kun kai mutum biyar ko shida, an ƙwace kayanku a daji, dukkanku gaba ɗaya kowa tsirara yake, waye liman? Wa za a gabatar? Waye kuma zai zamanto shi ne abin nan? Na farko dai kaga wanda zai tsaya a tsaye ya zamanto a gaban mutane, to shi ya fi cancantar ya samu sutura a ƙaddamar da shi ko? To liman ya halatta kenan a nan ya ɗauki alhariri ya saka, saboda shi kadai ne a gaba. Saboda ai yanzu liman baya ganin mamunsa, amma mamunsa suna iya ƙare masa kallo ko? To in ba sutura ya za a yi? Shi sa wasu malaman ma suke da maganar cewa yanzu idan ko kai kaɗai ne aka sace maka kaya, ka zamanto sai hankacif ɗinka ya rage, ba ma alharirin ba, hankacif ne kaɗai wanda kake share gumi, shi kaɗai ya rage, wai ya za ka yi kai sallah da shi? Don shi ne matsayin sutura yanzu. Malamai suka ce idan ka tsaya ka ɗora shi akan gabanka ya rufe iya azzakarinka, shi hankacif ɗin wannan, kana karatu kenan. Idan ko za ka yi ruku'u, galibin mutumin da ya sunkuya tsiraicinsa ya fi yawa ta baya, to sai ya mai da shi ta baya kuma ya toshe. Wannan ita ce suturarka a yanzu, don ba ka da wata suturar. To shine wannan tarƙiƙin da malam yake ta zazzagayawa a cikinsa, wanne ne ya kamata wajen gabatarwa? Saboda idan jam'i ne na jama'a, to wannan ya shiga. Ina fata an fahimta. Wannan ya zamanto a yi shi a haka, saboda in ya zama ba hankacin ɗin, babu alhariri, to dole su sallah tsirara za a yi ta. Kuma Allah ya karɓi wannan uzurin da aka saka. Wannan ita ce matsala duka akan sutura ake wannan maganar. So wallahu ta'ala a'lam. Amma dai na san cewa a irin wannan zamanin, ka san wancan lokacin sutura tana da wahala. So shi yasa wasu malaman suke kallon fiqhun yana buƙatar wani fiqhun har yanzu akan wasu matsaloli da ake da su a wannan lokacin. Amma in dai ka ce wai Ƙur'anin kaɗai shine, yana da wahala ka iya cimma wasu nasara, wasu abubuwa, don abubuwa za su zo su rikice. Ko wancan da na ji ana magana, an tambaye shi ne, wani ne yake tambaya wai cewa wai su gaba ɗaya a inda suke shekara ake ba a ganin rana. Sai ya tambayi masu irin wannan fatawar, ya ce to wai ya za su yi azumi, gurin su ba rana ne gaba ɗaya? To malamin ya yi ta zagaye-zagaye, na ga yana ni nuna bidiyon aka tura mu haka, shi mai wanda aka tambaya ɗin shi baya son ya ce hadisi yana nan, amma dai ya yi ta yin haka, ya yi haka, ya yi haka, ya ɗaga hannu, ya abin nan dai kawai dai babu wata amsa, babu amsar da zai iya badawa a kai. Ina ga ana ta ɗauko wasu ayoyi, wala bisu fi kafihim salasa mi'atin wazdadu tis'a, abin da ya haɗa wannan da wannan ko kaɗan babu wannan magana a tsakaninsu. To shi yasa ku yi a hankali, ku yi a hankali matasa, ku ne duk abin da ya zo ku yake wawura.
Yawa. Ina jiye maka tsoron ka sauka a gaban Allah kuma ka karyata manzansa. Ina jiye ma tsoron wannan. Kuma ba wai nan ɗazu ma wani yana gaya mai, yana cewa wai duk sallar ma da ake ba a yin ta yadda ya kamata. Shi kuma gaba ɗaya saboda wannan fahimtar ya ɗauko, wai duk sallolin ma da ake gaba ɗaya mutane ba sallah suke ba. Ba zai iya larabci ba, ba zai iya fassara maka surar Fatiha ba, ba abin da zai iya yi. Amma an ruɗa shi da wannan magana. To Allah ya sauke. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.